Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa masu girma, jama'a, kun ga carbi ko? Kun gan shi ko? Kun gan shi? Carbi. Kun gan shi ko? To ni ba na carbi. Ba ni ba carbi saboda dalilai guda biyar. Na farko, Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam bai yi carbi ba. Bai taɓa amfani da carbi ba. Kuma bai taɓa cewa a yi amfani da carbi ba. Kuma ya gama wata daga cikin matansa tana amfani da tsakuwa, ya ce ki a hannunki ya fi. Wannan hadisi ne ingantacce. Na biyu, kakkab sabon Annabi Muhammadu alaihi wasallam ba su yi carbi ba, ba su yi amfani da carbi wurin ƙirga tasbihi ko tahmidi ko tahlili ko takbiri ko wani makamancin haka. Ba su taɓa amfani da carbi ba don ambaton Allah. Kakab sabon Annabi ba taɓa samun wani sahabi, bai zo cikin wani hadisi ba ya yi carbi, babu shi. Na uku, Al'imamu Abu Hanifa bai yi carbi ba. Al'imamu Maliku Ibnu Anas, imamu daril hijira, bai amfani da carbi ba. Al'imamu Shafi'i bai amfani da carbi ba. Al'imamu Ahmadu Ibnu Hanbal, imamu ahli sunnatul jama'a, bai amfani da carbi ba. Al'imamu Zuhri bai amfani da carbi ba. Al'imamu Yahya Ibnu Sa'id al-Qattan bai yi carbi ba. Yahya ibn Ma'in bai yi carbi ba. Ali al-Madani bai yi carbi ba. Imam al-Bukhari bai yi carbi ba. Imam Muslim bai yi carbi ba. Imam Abu Dawuda, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, Hakim, Ibn Hibban bai yi carbi ba. Babu wani malami fitacce na sunna da aka yi a cikin alƙurunul mufaddala almashhuda laha bil khairiyya wanda ya amfani da carbi. Carbi. Abu na huɗu, carbi alama ce ta malaman bid'a. In ka ga mutum da carbi a kunne, a wuya, a damtse, a cikin moto, a cikin waye, to yana da burbushi na bid'a, alama ce ta bid'a. Yan bid'a su ne suke riƙe da carbi. Babu wani malami na sunna, abu na huɗu kenan, da ya huto. Abu na biyar, ya ce a yi amfani da carbi ibada ne ko sunna ne. Waɗanda suka makalkale ma da carbi cewa suka yi in karɓe shi da niyan kirgo kawai, suka ce ba laihi ba ne. Su suka ce malaman ba laihi ba ne, ba Annabi ya faɗa ba, ba wani malami ne daga cikin waɗanda suka wuce magabata ya faɗa ba. Kai, bari in ga muku takata musance, asalin carbi ma an samo shi ne daga Kirista, Kiristoci, su kuma sun samo shi daga 'yan Buda. Ka samu wani littafi mai suna As-Subhatu Hukumuha wa Tarihuha na Bakar Abu Zaid, yayi magana akan carbi. Da haka ni bana carbi, kuma wanda bai carbi shi ne mai koyi da annaba, shi yayi koyi da sahabbai, shi yayi koyi da addini. Carbi alama ce ta 'yan bid'a. Da wuya ka ga cikakken ahlus sunna mai kishin sunna yana riƙe da carbi. Carbi, bana carbi, da haka na watsi da carbi.
Ba wani kwana-kwana, ba gaskiya ya faɗa ba, ba addini ya faɗa ba. Ka zo ka ringa suka ustazai matasa kana cewa wai sun karanta shafi 10 ko shafi 30 ne na Bakar Abdullahi Abu Zaidin, kawai ku zo ku ce tasbaha biɗa ce, kaza kaza, zafin kai ne. Kana so ka gaya mana cewa abin da Malam Jafar Mahmud Adam ya karanta ya mutu akai ya tafi a kansa zafin kai ne? Malam Jafar shi ma saurayi ne, matashi ne, bai fahimci addini ba? Muhammad Awwal Adam Albani Zaria shi ma bai fahimci addini ba? Kai yanzu Pantami kai ne ka fahimta? Sauran malaman sunna a Najeriya da suka karantar da carbi biɗa ne da dalilan kowa ya sani. Mun wuce gurin, ka dawo da mu baya saboda kana so ka yi siyasa. Kai sai ka burge baya kana bayanin cewa wai insafi ne, dan ni bana ja bai kamata in bidantar ba. Dama waye cikar ka ja? Kama ja mana biɗa sunansa, in ka ja ma biɗa ne, ana koyi da kai ne? Da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ake koyi kawai. Abinda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya shine addini. Ka zo kana buga misali irin na Dahiru Bauchi, irin na 'yan ɗariƙa, kana haɗa wai carbi. Wannan ba abun kunya bane kai Pantami, ana ce ma prof, kana haɗa carbi wai da loudspeaker, carbi da jirgin sama, dama matsayin su ɗaya? Ai matsayin su ɗaya ba. Wannan ne abun mamaki ne. Isa Ali Ibrahim Pantami, wannan bidiyon naka ne. In an saƙon nan ya je ma Abin da za mu gaya ma shine, in za ka yi siyasa, ka zo ka yi siyasar ka, ka fito kai ƙarya yadda suke yi su ma 'yan siyasa, kai ƙarya ka ce za ka yi titina, za ka kawo ruwan famfo, za ka raba mutane motoci, za ka yi gina gidaje a Gombe, ku zo ku zaɓe ni in zama gwamna ko in zama ɗan majalisa. Duk abin da za ka faɗa ka faɗa, wannan siyasa sunanta, ka je kai ƙarya kai ma ka ci. Amma ba zai yiwu ka hau ko kujerar mambari, kujera ta addini, kana tafsiri, amma tambaya kai ƙarya kuma ƙyale ka ba. Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Kana sukan masu faɗin gaskiya, wai yanzu kai ne mai ilimi. To yanzu shikenan, Dr. Idris Hafizahullah ya amsa ma gayyata kama a da Kibla FM ɗin, amma tambaya ka ba da amsa direct. Amma matsayin carbi wallahi bidiya ne, dan kago shi aka yi, ba shi da addini kwata-kwata, babu shi. Yanzu ne aka sa shi, mai 100 ko mai 1000 ko mai ma mai nawa ne, babu shi, yanzu ne ake yin sa. Da haka wannan shine bidiya. Wannan shine abin da zamu faɗa, sako ne wannan bidiyon, ka a ce mun yi zafi. A'a, Isa Ali Ibrahim Pantami, wannan abun kunya ne ma kai a gurinka, wallahi abun kunya ne. Lokacin da aka kalubalance ka kan TikTok, barna ce ake gani zahiri, magana ce ta haramun ake yi, aka ce ma ka zo ka kare, kana minista, kai banza da abin, ka ki kulawa. A ƙara zuwa abu na biyu, ka fito bayan ka sauka ka ce wai kana da hanyar da kai za ka iya hana bandit bayan ka sauka kana san siyasa. Nan ma ka zo a kalubalance ka, ba kai ba. An ganka tare da gagaruman yan bidi'a, manyan yan bidi'a Najeriya, ka rungume su. An zo an ce ma ba sunna bane, ba tafiyar sunna bane, malaman sunna sun karhanta yin wannan abin, an kyamace haka. Nan ma kai shiru ba kare ba. Sai yanzu akan abin da mun wuce shi tintini, carbi, abin carbi, ka zo ka ce wai ka kalubalanci ilimi, a zuwa zauna. To an amsa yanzu. Kuma mu abin da zamu ce, saboda mun san wannan abin son zuciya ne Pantami, ba wai kuskure bane, son zuciya ne. Kana son sai ka burge jama'a, sai ka burge yan ɗariƙu, sai ka yi wai kai insafi da sunan insafi, kuma ƙarya ne, ba insafi bane. Kana so yan ɗariƙu su goyi bayan ka ne a harkar ka ta duniya, ba ta addini ba. Da in dai addini ne da kai ɗan ɗariƙa, ba za ku haɗu ba, kun rabu. Kana so ka burge su ne yanzu kai Pantami. To saboda mun ga son zuciya ne, mu mun yadda Abu da Live za mu shigo mu tambayoyi, ga ka ga ka ga Idris. Duk wanda aka tambaye shi bai ba da amsa ba, a harbe shi, bai da gaskiya kenan. Wannan abun ya ɓata mana rai ƙwarai da gaske. Abin da sama kai mai da martani mai zafi kenan. Fatan mu Allah subhanahu wataala ya taimaki sunna. Ba abun kowa sai manzon Allah. Pantami, ba za a bi ka ba akan bata, ba za a bi Bin Baz ba akan bata, ba za a bi Malam Jafar ba, kowa ba abun sa sai wa? Sai Allah subhanahu wataala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi saƙon mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.